Don gaskiya ina son fim sosai, so ina so in rinƙa yin abin da za a kalle ni a ce ni ma na yi ƙoƙari a ta ɓangaren fim. Sunana Zainab Ladan. Takaitaccen tarihi na, ni haifaffiyar 'yar Kaduna ce. A Kaduna nake zama tare da iyayena gabaki ɗaya. Eh to, fim dai gaskiya abin da nake so ne tun ina yarinya. So ko da na tashi na girma, na tashi da so ina son fim, amma ta yadda aka yi na shiga, kusan in ce da ta sanadin Najib Marubuci, ta ɓangarensa na shiga fim. Eh to, farkon fim ɗina da aka fara haska ni shine Bala da Jummala. Sunana Habi a cikin shirin Bala da Jummala. Irin role ɗin da na taka a fim ɗin, akwai kes da ake yi na kisa da aka yi. So 'yan matan gari kowa ta ce ta yarda da abun kaza kaza kaza. Amma gaskiya ni bana yarda wannan role ɗin na taka. Duk wanda zai faɗa ni dai ba zan yarda ba. Ina bayan shi domin kuma dama ba shi ya kisan ba.
So, kin samu ƙalubalen iyaye?
Gaskiya na samu goyon bayan iyayena saboda ina da kyakkyawan fahimta tsakanina da su. Saboda a lokacin da na ce musu zan yi fim, ban gama secondary school ba, kawai ɗan tsaikon da suka bani kenan na cewar in tsaya in kammala secondary school kafin in fara fim, saboda secondary school ba zan iya haɗa shi da fim ba, zai ɗan bani wahala saboda fim wani lokaci za a je wani gari. Sannan ma dai ba zai yiwu ba a ce zan tafi makaranta sannan in yi. To da na kammala gaskiya ko da na zo musu da maganar, ba su kawo min wani matsala ba gaskiya. Na fito a Manyan Mata, na fito a Alaƙa season 5 ɗin nan da ake jira ya fito sabuwar shekara. Sannan na yi wani fim Hattara, sannan na yi wani fim Auren So. Yanzu haka akwai fim ɗin da muke ɗauka mai suna Gudun Asali. Eh to, jaruma, zan ce ina da jarumai kamar guda uku ko huɗu wa'inda kusan in ce ko yanayin aikinsu yake burge ni. Don gaskiya ina son fim sosai, so ina so in rinƙa yin abin da za a kalle ni a ce ni ma na yi ƙoƙari a ta ɓangaren fim. Akwai Hadiza Gabon, akwai Nafisa Abdullahi a ɓangaren acting, wanda acting ɗinsu yake min kyau nake son shi. A ɓangaren kuma jarumai dai wanda muke yayin su yanzu akwai Asma'u Abdullahi Wakili, sannan kuma akwai Maryam Yahaya. Lokuta da dama idan na ji kalmar kantawaye abin yana bani dariya. Gaskiya ni ban san kalmar kantawaye ba, sai wani lokaci da aka yi wani interview da ni, da ya jefa mun tambayar nake tambayar shi, sannan ne mun gwari-gwari na gane me ake nufi da kalmar kantawaye. Ban samu wata matsala ta wannan ɓangaren ba gaskiya, ban gani ba. Eh to, shawara guda biyu ne zuwa uku. Zan ba su shawara su tabbatar da izinin iyayensu da yardarsu. Duk da dai fim ma ai da wuya kaga ana ɗaukan wa'inda babu izinin iyayensu, ko ma sun shigo ba a sani ba sun yi ƙarya, ba tafiya da su ake yi ba. To bayan nan kuma su sa a ransu aiki za su yi, wannan aiki ne, sana'a na ɗauke ta, to tabbas za su samu abin da suke so. Wannan shawarar shi zan ba su. Ina da yayyu, ina da iyaye duka. Ba gaskiya ba ne, ita tarbiyya guda ɗaya ce.
Kuma tarbiyya tana samo asali ne daga cikin gidanku da kuma ra'ayin ka, abin da kake so kai a duniya. Saboda a time da yawa akwai yaran da zaka ga iyayensu ga abin da suke so su yi daban, ga kuma wanda su suke so su yi, su kuma ga wanda suke so su yi. So ina tunanin cewar duk wani abu da za a ga wai dan yarinya ta shigo fim ko yaro ya shigo fim yana yi, wannan ɗabi'arsa ce, ba a fim ya koya ba, kuma ko yana gidansu zai yi shi. Ba wai 'yan fim ba ne lalatattu, ba kuma yara na gida ba ne lalatattu. A'a, kawai dai ɗabi'a ce da hali da ƙaddara, duk inda kake shine yake tafiya da kai. Gaskiya ne, ina so in zama wata a Kannywood, in zama wata sosai, ni ma in ba da gudunmawa. Kuma ba zan ba da gudunmawar ba har sai na kai wata a cikin Kannywood ɗin tukuna zan ba da gudunmawa. Gaskiya ne. Insha Allah sai na yi iya ƙoƙari na sannan zan ci gaba da burge masoyana, domin idan na kwafsa ba zan burge su ba. So insha Allahu zan yi ƙoƙari duk yadda zan yi daidai nawa in ga na kai yadda zan ci gaba da burge masoyana.